ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan makaranta tamu mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, a cikin wannan gari na Mubi, a cikin jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Idan ba a mance ba, a mako da ya gabata mun yi darasi na 96 ko? Darasi, afuwan, mun yi darasi na 44, yau shine darasinmu na 45 a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, wadda Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Kushairi Annaisaburi rahmatullahi alaihi ya wallafa. Yau kuma za mu tashi akan babi na 44 insha Allahu ta'ala, haka ne ko? To kuma yau muna da karatuttuka kamar yadda muka ce, muna da karatun Sahihu Muslim kuma muna da baituta. To ku yi ta yin addu'a Allah ya tabbatar da su duka biyu. Don yanzu haka Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. To za mu tashi a wannan karatu ɗin. Karatun nan insha Allahu ta'ala karatun zai zama karatun minti 40 ne ko minti 45, ba zai zamanto full time kamar yadda muka saba ba, saboda wasu ababe da suka shigo cikin wannan yanayi da bana tunani a war haka. Babu taharimi darbil hududi. Babin nan zai karantar da mu taharim darbul hudud, wato haramcin mutum saboda an masa rashi, an mishi mutuwa ko kuma wani bala'i ya same shi, to ya ringa dukan fuskarsa. Wa shaqqul juyub, kuma yana saga tufafinsa, ma'ana wadda yake nuna wayo ni yasu kenan a cikin lamarinsa. Wa du'a'i bi da'wal jahiliya, da kuma raki da irin kuka na jahiliya. Mun gane ko? Mutum ya ringa raki yana kuka yana iyo irin wato wadda jahiliya suke yi. Shine du'a, kira bi da'wal jahiliya, irin kira na jahilai, ma'ana kuka irin kukan da jahilai suke yi idan an musu rashi. Mun gane wannan? حدثنا يحيى بن يحيى، يحيى بن يحيى بن فاروق القطاني رحمة الله عليه يا باني لاباري. أخبرنا أبو معاوية، أبو معاوية يا باني لاباري شيني خازم بن محمد كو خازم شيني واتو أبو معاوية. حا حول السند.
Wa haddasana Abu Kuraibin wa haddasana Abu Bakar bin Abi Shaiba. Abu Bakar bin Abi Shaiba ya ba mu labari, yana daga cikin malaman Imam Malik, Imamu Muslim rahmatullahi alaihi. Muna je ana ce Ibnu Abi Shaiba ko? Haddasana Abu Muawiyata, Abu Muawiya ya ba mu labari, shine wadda muka ce Khazin bin Muhammad din, wa Waki'un, haka nar Waki'u bin Jirah shi ma ya bani labari. Ha hawala sanad. Haddasana Ibn Numairin, Ibn Numairin shi ma ya bani labari. Haddasana abi, Ibn Numair ya ce babana ya bani labari. Jami'an, dukkanin waɗannar, anil A'mashi, daga Imamu Ahmash suka rawaito wannan riwaya ɗin, ma'ana suka karɓo wannan riwaya ɗin daga A'mash, shine Suleiman bin Mihran rahmatullahi alaihi. Suleiman bin Mihran shine Imamu A'mashu. An Abdullahi bin Murrata, daga Abdullahi dan Murra, an Masruq, daga Masruq, an Abdullahi, daga Abdullahi binu Umar, Allah ya kara masa yadda. Ina fatar mun gane. Wannan hadisin kaga jero waɗannan gaba ɗayan sanadi ɗin, sanadi ne wadda yake sanadi ne na mutanen Kufa gaba ɗaya. Kun gane maganar? Dukkanin malaman da aka ambata, kusa la'akari kan diron isnadin, za ku ga duka mutanen Kufa ne banda Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala an. Kala ya ce, Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Mas'ud? Na'am? Abdullahi bin, to me yasa? Me yasa? Tun daga shi dai ba a rubuta muku bin Mas'ud ba. Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Mas'ud? Jamil, suna nufin ishara ne zuwa ga Ibn Mas'ud. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daraba al-hududa, ba zai tashi cikinmu ba, man daraba al-hududa, dukkan wanda ya duki kuncinsa, ma'ana ya duki fuskarsa saboda wato kukan masifa na mutuwa. Ina fatar mun gane ko? Shine man darabal hududa. Ku tada mana janareta, ai dama tun a farko na faɗa, nace gumma janareta, wannan solan baya jima'a. Nuwasil ko? Laysa minna man darabal hududa, ba zai tashi cikin mu ba duk wanda ya duki fuskarsa saboda kuka akan rashi da yayi. Aw shakkal juyuba, ko ya saga juyuba, wato wuyan rigansa ko aljihun rigansa. Aw da'a bi da'wal jahiliya, ko kuma yayi kuka irin kukan jahiliya, ma'ana wayyo Allah, katanga ta rushe, ina madafa da sauransu. Wannan shine da'awal jahiliya ɗin. Mun gane ko? Kuka da yake nuna dogaron ka akan wannan mutum ba akan Allah ba subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. To a cikin wannan hadisi ɗin karara yake nuna mana akwai haramci na me? Na waɗannan ababe guda uku. Abu na farko, dar latmul hudud, mutum ya duki, ya mari fuskansa. Ina fatar mun gane. Na biyu, shakkul juyub, mutum ya saga tufafinsa. Na uku, buka ka buka'il jahiliya, kuka ko niyaha, kukan mutuwa irin kuka na jahilai. Wannan yana daga cikin ababe da suke haramtattu. Haza hadisu Yahya, wannan hadisin Yahya, Wa amma Ibn Numairin wa Abubakar, amma a hadisin Ibn Numair da kuma hadisin Abubakar bin Abi Shaiba, kala, dukkaninsu biyu suka ce wa shakka wa da'a bi da'wal jahiliya. E kenan babu au, mun gane magana? Yawa, wa aka yi amfani da shi a madadin au, bi ghairi alif, ba tare da alifun din ba. Wa haddathana Usman bin Abi Shaybata, Usman bin Abi Shayba ya ba mu labari. Haddathana Jarirun hawala sanad, haddathana Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Khashram qala haddathana Isa bin Yunus jami'an anil A'mash bihadha al-isnad, dukkaninsu sun yi riwaya da wannan isnadi din. Wa qala, sai suka ce a cikin riwayarsu, wa shakka wa da'a, mun gane, wa shakka wa da'a, babu au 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 a ciki, mun gane. حدثنا الحكم بن موسى القنطري حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أن القاسم بن مخيمرة حدثه قال حدثني أبو بردة، أبو بردة بن أبي موسى ya bani labari. Abu Burda shine Abu Burda bin Abi Musa, wato dan Abi Musa al-Ash'ari kenan, mun gane ko? Kala ya ce waja'a ko waji'a Abu Musa, Abu Musa yayi rashin lafiya, waj'an, rashin lafiya mai sanani, fagushiya alaihi, sai aka sumar da shi, mana ya suma har ya fita hankalinsa, kaga rashin lafiyan yayi sanani, mun gane ko? Wa rasuhu fi hajri imra'atin, ko da lokaci da yake wato kwance, kansa yana kan kafafun wata mace, min ahlihi, daga cikin iyalansa. Da ta ga ya suma, fasahatin ra'atun min ahlihi, sai wata mace sai ta yi ihu daga cikin iyalanta. Falam yastati, amma bai iya ba, an ya rudda alaiha shay'an, ya maida mata shay'an komai, bai iya mayar mata da ansa ba. Mun gane? Saboda baya cikin hankalin shi. Falamma afaqa, ya inda ya farfado, qala ana bari'un mimma bari'a minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce na barranta daga dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga gare shi. Ya kuka kashe wuta? Inda kuka taɓa ta cikin ne ko? Na'am, mu ci gaba. To saboda haka sai ya ce inni bari'un mimma bari'a minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai na yi bara'a ga duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bara'a da shi. To a wannan riwaya cewa yi falam yastati an yarudda alaiha shay'an falamma afaqa qala inni ana bari'un mimma bari'a minhu rasulullah. To menene yayi bara'a, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bara'a da shi? Abu Musa al-Ash'ari da ya farka sai ya ce Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, lallai manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi, bari'a mina saliqa, annabi yayi bara'a ga mace wanda take ihu, ma'ana take kukan mutuwa. Wal halika, da mace da take yi wa kanta malu, take aske gashin kanta saboda nuna bakin ciki da damuwar abin da ya same ta. Larabawa ko wasu daga cikin kabilun mutane sun kasance suna aski, su aske gashin kawukansu ko su aske giransu. Wannan yana daga cikin alamar mana an musu rashi. Ina fatar mun gane ko? Wannan yana daga cikin abin da Larabawa ke aikatawa tun kafin zuwar musulunci. Amma bayan musulunci to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga haka. Amma har yanzu inda zaka je ƙasar Indiya zaka ga ana yin wannan ɗin. Ina fatar mun gane ko? Inda yau zaka shiga Indiya ko idan kana ganin channels wannan ɓangaroransu, zaka ga idan an musu mutuwa, wanda zai kona gawa zaka ga sai ya sa fararen tufafi, haka ne? Zai sa fararen tufafi, za a mishi aski, sanar za a huda kwarya, za a huda tukunya ko? Za a huda tukunya. Waɗannan yana daga cikin al'adu da har yanzu ana raya shi a ta ɓangaren wato ƙasashe kamar ƙasar Indiya haka. Kun san a duniya Indiya suna daga cikin inda suke da mafiya yawan al'adu. To as-salika da alhalika da ashaqa duka annabi ya ce yayi bara'a daga gare su. Mun fahimci wannan hadisin. حدثنا عبد الله بن حميد وإسحاق بن منصور قال أخبرنا جعفر بن عون أخبرنا أبو عميس قال سمعت أبا صخرة، ya ce yaji Aba Sakhra yadhkuru, yana ambata labarin, an Abdurrahman bin Yazida, daga Abdurrahman bin Yazida, wa Abi Burdata, da Abi Burdata bin Abi Musa, dan Abi Musa al-Ash'ari, qala, dukkaninsu biyu suka ce, ughmiya ala Abi Musa, Abi Musa ya suma, wa aqbalat imra'atuhu, matarsa sai ta fuskanto. Matarsa ita ce wadda ake kiranta Ummu Abdullahi, Ummu Abdullahi, Rauha ko Ummu Abdullahi sunanta Rauhatu. To saboda haka ita Ummu Abdullahi sai ta fuskanto, tasihu biranna, tasihu tana ihu, birannatin, da sauti mai sanani. Ina fatar mun gane, shine rannatin. Muna sane da in an ce ranna, kamar yanzu ringington ba haka ake rubutawa ba, sai a ce rannatin, wato ringington, saboda ringington ɗin idan yana ringin zaka ji sautin yana da sanani ƙwarai. To matar ma sai ta yi kuka, amma kukan da sauti mai kara sosai. Saboda haka kala, sai suka ce, summa afaka, sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya farfado. Kala alam ta'lami, sai ce mata, yanzu ke baki sani ba? Yanzu duk zamana da ke a sai baki sani ba? Wa kana yuhaddisuha, dama ya kasance yana koya mata ilimi na addini, yana karantar da ita, yana koya mata hadisan manzon Allah. Wa kana yuhaddisuha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, dama ya kasance yana bata labarin cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana bari'un mimman bari'a, ana bari'un mimman halaka wa salaka wa kharaqa. Ana bari'un, na barranta, mimman salaka, mimman halaka, daga wadda ta aske kanta saboda nuna damuwa, wa salaka, da wanda ta yi ihu, sa bisat ko bisin, duka manan shi a ihu ne. Mun gane ko? Wa kharaqa, da wanda ya saga ko ya huda kayansa. Kalmar harku asalinsa ai kun san konawa ne da wuta. Mun gane ba? Ko ba haka ba? Ban ji ba. Biha, haraka biha a gwajenku? E, shine nace na hudawa. E, amma haraka da bi ghairi yani muhmal, to shi asalinsa konawa ne. Mun gane ba? Alkharku abinda ake nufi anan ashakku, mutum ya sa hannu da karfa-karfa ya saga kaya ba don kayan ya tsufa ya sage ba. Mun gane ko? Yawwa, to wannan shine. Sai mun zo ƙarshen babin sai mu yi bayani kan menene darussa da suke ciki. حدثنا عبد الله بن مطيع حدثنا هشيم عن حسين عن إياد الأشعري، daga Iyadin al-Ash'ari, an imra'ati Abi Musa, ya karɓo daga ɗaya daga cikin matar Abi Musa al-Ash'ari. Kaga hadisin ya zo mubham, haka ne? An imra'ati Abi Musa, daga ɗaya daga cikin matekun Abi Musa al-Ash'ari. An Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ha hawala sanad. Mun gane wannan? To anan kaga ba ambata mana matar ba. To ko ba ambata mana bala yadur, li'annaha sahabiyatun, saboda ita sahabiya ce. Mun gane ko? Sa'annar bayan haka, baicin ita sahabiya ce, ai an ambata mana wadda ta yi ihu ɗazu, ita ce waye? Ummu Abdullah, haka ne? Daga cikin matansa, in kana so ka gane wace ce ita, ka koma littattafan tarajum, ka je ka nema Ummu Abdullahi daga cikin matan Abu Musa al-Ash'ari. In ka gane sunanta, to ita ce dai matarsa da aka ɓoye sunanta ana. Haddasanihi Hajjaju bin Sha'ir haddasana Abdus Samadi qala haddasani abi haddasana Dawudu yani ibn Abi Hind haddasana Asimun an Safwan bin Mukhriz an Abi Musa عن النبي صلى الله عليه وسلم حول السند. وحدثني الحسن بن علي الحلواني حدثني عبد الصمد أخبرنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن ربعين بن خراش عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث وبهذا الإسناد. Mun gane ko? To me yasa yace bi hadha hadith? Saboda matanin ya kawo maka isnadan matanin, to irin wancan matani da ya gabata. Ghaira anna fi hadisi Iyadin al-Ash'ari, sai dai a hadisin Iyad al-Ash'ari qala laysa minna, a madadin me? A madadin bari'a. Mun gane ko? Walam yakul bari'un, walam yakun bari'un, bai ce annabi ya barranta ba, sai ya ce annabi cewa ya yi laisa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Mun gane wannan?
Idan to menene darussa da za mu koya daga cikin wannan babin? Darasi na farko, hani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi dangane da me? Dangane da kukan mutuwa. Hani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi dangane da kukan mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hanin da yayi, malamai suka ce yaqtadi at-tahrim, yaqtadi at-tahrim, wato hanin nan na haramci ne, ba wai na wato karhanci ba. To menene dalili akan haka? Dalili akan haka, malamai suka ce idan ka duba cikin hadisai da suka zo akan hani akan kukan mutuwa, hani akan kukan mutuwa, an ambaci azaba a kansu. Haka ne? An ambaci azaba akan wannan kukan mutuwa ɗin. To wannan ambaton azaba da aka yi, almayyitu yu'azzab biman niha alaihi, mamaci ana masa azaba da wanda ya yi masa kuka. To wannan dalili ne karara akan cewa haramun ne kukan mutuwa. Mun gane? To sai malamai masana wato sha'ani na wato a rayuwar ɗan adam, psychologist, malaman ilmun nafs, suka ce idan mutum ya shiga damuwa, sanar sai bai yi abun da ya rage masa wannan damuwar ba, to da ikon Allah wannan damuwan zai iya zamantowa ya illata shi. Kun gane? To a ilimin psychology suka ce yana da kyau in mutum yana so ya yi kuka saboda damuwa, a bar shi ya yi kuka. Kun ji magana? Mutum ne ya tara damuwa, yana so sai ya tara damuwa, sai kawai ya zo zai fashe da kuka. Karka ce masa, "A ba lare ne kai kuma, kar ka yi kuka mana." In kai haka, idan bai yi wannan kukan ba, to insha Allah ta'ala wannan abun zai illata shi. Haka nan suka ce. Mun ji wannan magana? To shin wannan maganganu da abinda Annabi ya karantar da abinda psychologists suka faɗa, shin na cin karo da juna? Babu cin karo da juna. Saboda me? Saboda Annabi abun da ya hana na kukan ihu, niyaha, mun gane ko? Bai hana wato zubar da kwalla ba, bai hana buka, kuka ba, amma Annabi ya hana anniyaha. Kun gane magana? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi da sahabbansa irin su Sa'ad bin Ubada da su Abubakar As-Siddiqul Akbar da sauran sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, wanda sun kai mutum 10. Imam Nawawi ya rawaito wannan hadisin cikin Riyadus Salihina min kalami Sayyidil Mursalin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ‘yar shi Zainab ta tura cewa, "Innabnati, ɗiyata ta zo gargara, ka zo gare mu ya Rasulallah." Saboda haka a wannan lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ku gaya mata inna Allaha, ina mata inni aqra'u alaiha salam, ina mata sallama, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, faltasbiri wal tahtasibi, ko faltasbir wal tahtasib. Da ya tura mata, ita ko sai ta sake turowa, ta rantse, ta ce wallahi la ya'tiyan, ta ce wallahi ku ce masa na rantse, annabi kuma mai kubtar da rantsuwa ne. Ina fatar mun gane. Saboda haka sai da ta rantse, sai annabi ya taso da shi da su Sa'ad bin Ubada da shi da su Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ko da annabi ya zo, yaron ya riga da ya kai gargara, sai aka ɗauki yaron aka mika wa annabi. Annabi yana karɓa, sai ga fattaraba nafsul sabi, sai ran wannan yaro ɗin yana bugawa, numfashin yaron yana bugawa da ƙarfi. Fazarafat aina, sai idan dunansa sai suka zubar da kwalla. Sa'ad bin Ubada sai ce, ma haza ya Rasulallah, me wannan kuma ya manzon Allah? Ba kai ne ka hana mu mu yi kukan mutuwa ba? Mafu? Ba kai ka hana mu mu yi kukan mutuwa ba, to kuma gashi kana kuka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hazihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi man yasha'u min ibadihi. Wannan ba ita ce kukan da aka hana ba, wannan sunanta kuka na tausayi. Mun gane ba? Kuka na tausayi. Shi yasa Muhammad Nasir Dinul Albani za ku ga ya yi bayani akan kuka da ya haramta da kuka da bai haramta ba cikin Ahkamul Jana'iz ɗinsa. Mun gane wannan? To saboda haka hikima da ya sa muka sai muka yi wannan bayani don mu bambance tsakanin kukan da yake hananne da kukan da kuma yake wato ba hananne ba. Abu na biyu, a cikin wannan hadisan da muka karanta za mu fahimci cewa a sai ba al'ada ba ce ta musulunci idan masifa ta same ka, ka kara wa kanka masifa da lalata ababe masu amfani. Ina za mu ɗauki haka? Shine shakkul juyub. Mun gane? Kamar yanzu za ka ga wasu idan misali aka musu mutuwa, in akwai gilas a kusa sai ka ga sun yi ta dukan gilas ɗin, suna rusa gilas na gwajen. Haka ne? A asibiti mun taɓa lokacin ina practical, in an tura ni ward 7 ko ward 4 na General Hospital Mubi, sai aka yi rashi, ko maman shi ko ‘yar uwar shi, ina kyautata zaton haka, maman shi ko ‘yar uwar shi ta rasu. Wallahi saurayin nan da ya tashi, duk inda ya samu duka yake yi da hannunsa, kuma da wannan zangarniyan hannun nasa yake haɗawa yake kai duka. Irin waɗanda suka ajiye kwanuka a gwajar ya faffasa flax da suke ariyar gaba ɗaya ya rusa, ya fashe su. Hannunsa sai da aka yi mai ɗinki a wannan hannun nashi. Hasara nawa? Ba biyu ba, ai ya fi biyu. Hasaru ya yi wa mutane. Don kaga dai wadda ta mutu don ya duki ba flax ba, ko asibitin ya nisar a cikin kasa, kaga ba za ta dawo ba. Musulmi ma, inda musulma ce ma a ce watakila ghafara Allahu laha ko, amma ba musulma ba ce. Abu na biyu, kaga flax da ya fasa a gwajen, su ma ba za su dawo ba, don ya riga da yawon mutane hasara. Ba na gaya muku wai flax biyu ko uku ya fasa, ya fasa flax sun kai biyar ko shida. Sa'annar banda wannan ya fasa hannunsa don sai da aka mai ɗinki. Hasarar jini da ya yi, jinya da zai je ya yi, wannan to me amfanin abun da ya yi?
Kaga abin da ya sunan shi babu amfani. Ina fatar mun gane. Irin wannan ne sai kaga matasanmu idan wai abu ya faru sai a ce bari a fita zanga-zanga. Idan an fita zanga-zanga, asalin a inda aka waye zanga-zangar lumana ake yi. Haka ne? Zanga-zangar lumana za a rubuta abin da shugabanni suka aikata ko abin da aka ba, sai a ringa nuna cewa ba a tare, ba a tare da wannan abu. Ba shine zanga-zangar lumana ba? Ko kuma mutane su ware kansu su je su zauna a wani gurin, su ce ba za su tashi ba akan wannan gurin har sai gwamnati ta karɓi bukatunsu, ta biya musu bukatunsu. Su yi kwanaki suna zaune a gurin. Ina fatar mun gane. Ko kuma a yi ta rubutu, ana ta cika, misali kamar kafafe email na gwamnati wadda take karɓar korafi, a samu dubun dubatar mutane su rubuta complain iri ɗaya. Ba shine zanga-zanga, ba shine hanyoyi da ake bi ake convincing ɗin gwamnati ba? To waɗannan sai zamanto yau idan an fita zanga-zanga sai ka ga aje inda ma'aikata take sai a rusa, wai kayan gwamnati ne. Wa ya gaya ma kayan gwamnati? Ai da kuɗaɗenmu ake sayan kayayyaki. Ko ka taɓa ganin a Abuja ake zuwa a je a ebo kuɗin a kawo nan a zo a gina abu da shi? Da kuɗaɗe da aka samu a hannunku da shi ake sake gina muku waɗannan ababe ɗin. Haka ne? Yanzu a asibiti idan kuka ga an sayi magunguna, ba sai kun biya kuɗaɗen jinya kafin nan a sayo magunguna ba? Kun gane wannan? Saboda haka ba wayewa ba ne, baya kuma da dama zanga-zanga ma a musulunci ma haramun ne, don baya daga cikin tsari na Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun gane ba? Abu na uku shine wato buka bi buka'il jahiliya. A nan ababe ne guda biyu ko uku. Abu na farko, na'am, abu na farko shine kamatuwa da jahiliya ɗin Annabi ya hana. Shine abu na farko. Kun gane wannan? Abu na farko shine Annabi ya hana a kamatu da jahiliya. Shine annahyu anit tashabbuhi bil jahiliyyati. In an ce jahiliya, su ne mutane da suke yin aiki ba na ilimi ba. Abu na biyu da za mu koya a ƙarƙashin buka'ul jahiliya shine isti'malul alfaz almamnu'a haramun. Yin amfani da lafuza da suke hanannu a shari'a ko lafuza da ba su da kan gado, to haramun ne. Wannan kamar raki ne akan kaddarar Allah subhanahu wata'ala. Kun gane magana? Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da baffan Annabi ya rasu da kuma waye matan shi Nana Khadijatu, me Annabi ya ce? Haka nan da lokaci da Ibrahim ɗansa ya rasu, me Annabi ya ce a rasuwan Khadija da rasuwan Ibrahim alayhi salam? Abinda aka rawaito shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firakika ya Ibrahim la mahzunun. Ina fatar mun gane. A wancan rasuwa da matarsa ta yi, sai Annabi ya ce wala naqulu illa ma yarda rabb. Ko da yake akwai riwaya ma ingantacce wadda Annabi ya faɗi wannan ma a rasuwar Ibrahim alaihi salam. Mun gane ko? Wala naqulu illa ma yarda rabb. Ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Allah. To wannan shine da'awa bi da'wal jahiliya. Lokaci da masifa ta same ka, ka yi ƙoƙari ka ringa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abu na uku da gaban yake karantarwa. Ka ringa ce inna lillahi wa inna Ilaihi raji'un. In ka iya ka kara da cewa Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Allahumma ajir, ajir bitashdid, ba ajir ba ne, mun gane ko? Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha. To wannan shine abin da ya tabbata. Idan a rashin ɗa ne, ana so in an baka labari ɗanka ya rasu ko wani daga cikin masoyanka ya rasu, to sai ka ce alhamdulillah kafin ka yi istirja'i. Mun gane wannan? Ka ce alhamdulillah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Waɗannan su ne takaitattun darussa. Wanda yake buƙatar ya ga darussa masu yawa akan wannan da fa'idoji da yake ƙarƙashin wannan babin, sai ya koma cikin littafin al-Ethiopi, zai ga wannan bayanai insha Allah ta'ala, al-Bahrul Muhit as-Sajjaj. Za mu shigar da wannan babin tun da bayi da yawa ko? Babun bayani ghalazi taharimin namima. Babin nan zai karantar da mu haramcin wato kausasa zance akan wato annamima, annamimanci. Ikon Allah. Bayani akan haramcin kausasa harce akan haramcin annamimanci. حدثنا شيبان بن فروخ وعبد الله بن محمد بن أسماء الضبيعي قال حدثنا مهدي وهو ابن ميمون حدثنا واصل الأحدب. واصل الأحدب شيني أبي حيان كو أنا ce da shi Hayyan, shine Wasil al-Ahdab. An Abi Wa'il, daga Abi Wa'il shine Shakik. Shakik shine Abi Wa'il. An Huzaifatu, daga Huzaifa bin al-Yamani, annahu balaghahu anna rajulan yanimmul hadith. Labari ya same shi cewa wani mutum yanimmul hadith, wato yana annamimanci, shine yanimmul hadith, ma'ana yana ɗaukar magana daga nan ya kai zuwa wani guri. Faqala Huzaifatu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Huzaifatu al-Yamani ya ce na ji manzon Allah sira da aminci su tabbata gare shi yana cewa la yadkhulul jannata nammam. Mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. حدثنا علي بن حجر السعدي وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن همام بن الحارث قال كان رجل ينقل الحديث إلى الأمير. Wani mutum ya kasance ɗan gulma ne, idan ya ji magana mummuna to zai ɗauki magana ya kai wa sarki, sai sarki ya gayyace ka fada, sai a yi ma bulala. Mun gane ko? Sai kaga ba yau ba ne aka fara ko? Allah ko ba yau ba ne aka fara. Wani bawan Allah ya zo ya nemi izini, yana son haɗuwa da ni, sai na ce ma wanda ya nemi izinin daga gujensa, na ce to shi me yasa ba zai zo da kanshi ya nemi izini ba, ya zo kawai ya ce yana so ya gana da ni. Sai ya ce ai shi yadda yake jin labarinka sabanin yadda kake. Na ce to ka ce masa ya same ni a gida duk lokaci da ya shirya, lokacin yana da wadataccen lokaci. Shikenan sai ya same ni, yana samu na muka zauna muka yi hira a zaure. Ha, sai ya ce kai duniya. Sai na ce masa me ya faru? Ya ce mini kai duniya ne.
Sai ya ce mini, wallahi kuma malamai a sai ku munafukai ne fa. Kaga wannan abun yadda ya tada min hankali. Na ce to wani munafurcin muka yi? Ya ce a'a, ba kai munafurci ba, an yi maka munafurci ne. Na ce a'a, kai dai kawai ka bar maganar wani ka yi min labarin da muke ciki. Ya ce wallahi malam, ko ba ka son ka ji sai na jiyar da kai. Ya ce kaga malam wane, malam wane daga cikin malaman garin nan, ina ganin su su ne mafiya malamai da na fi yarda da su. Na ukunsu kai ne. Dalili kuwa saboda ni ina bibiyar karatunka tun ina Legas, har na dawo ina Yola, na zauna ina makaranta, na bibiyi karatunka. Kai ya kai ga idan kana karatu wata rana muna haɗuwa mu student mu ji karatu. Sai wata rana ɗaya daga cikin malaman nan sai ya same ni ina jin karatunka wadda ka yi a shekaran corona. Sai ya ce mini kaga wane, ya ringa faɗar mugayen maganganu a kai, wane nan kaza ne, wane nan kaza ne. Daga ƙarshe ma sai ya ce kai, bari in takaita maka, shi ɗan Boko Haram ne. Ai kaga wannan kan ya kai ni lahira ko? Wannan bayanin sai ji shi kaman bai gamsu ba, sai ya sake tafiya gwajar wancan, sai ya je shi ma ya tuntuɓe shi. Shi ma wancan mutum sai ya ce kai, amma gaskiya tsakanin da Allah ka san wani abu ne, yaro ne ɗan ƙarami amma ga karatu, Allah ya bashi karatu. Ka san in za a rusa ka haka za a fara sai an ma shimfiɗa. Ga karatu amma wallahi yana da girman kai. Kaga ɗaya. Na biyu, shi komai nasa shi kaɗai yake, ba ruwansa da wai. To kenan kaga laifin menene don bai shiga ƙungiyar shi ba? Shine ina yi ni kaɗai. Yanzu don Allah ni kaɗai nake karatu a masallacin nan, ka dubi adadin ku ba. Ni kaɗai nake yi, in ina yin karatu ni kaɗai ban zama mahaukaci ba. Yace shi kaɗai yake yin abunsa. To shine ya ce to bari in takaita maka, kaga wannan ko gaisuwa baya karɓan gaisuwan mutane in ba dai ya ga kai ɗan ɓangaren su ba ne, in ba ya ga ra'ayinku iri ɗaya ba ko gaisuwa. Wai ni ne wai ko gaisuwa bana wannan, ni da kuma ko da ba musulmi ba ma gaishe shi nake yi. Shikenan wannan bawan Allah da ya zo ya zauna, muka ɗan yi raha muka yi, sai ga mun saba a cikin kankanin lokaci. To shine ya gagara yin haƙuri ya faɗi wannan magana ne. Ya ce to in ku malamai ma aka samu haka a tsakaninku, wadda idan ka faɗa cewa wane nan mutumin kirki ne, babu abun da zai ragu daga matsayinka, babu abun da kuma zai karu daga darajarka idan ya zama mutumin banza. Ina fatar mun gane. Wani ya taso a wannan ranan yana tattaunawa da ni, sai ce amma malam kamar wane nan ya kake ganin sa? Na ce a aje maganan mutum, mu yi abin da yake gabanmu. Sai ga irin abin da na faɗa masa irin, don misali duk lokaci da ka ba mutane ƙofa kuna tattaunawa akan shaksiyar wani, to wata rana haka za su samu ƙofa su je su tattauna a kanka. Ina fatar mun gane. Yadda ka ci namar wani kamata dinu tudan ne. Kun fahimci maganar? To saboda haka annamimanci wannan al'ada ne na mutane waɗanda suke munafukai, kuma annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba. Kun gane? Ku duba abin da ya faru dangane da masallacinmu na Juma'a da muka buɗe. Masallacin Juma'a nan, ranar da aka buɗe masallacin nan, ban ma samu zuwa masallacin da wuri ba saboda ina kwance, kwanciya da na yi ma na kai sati ɗaya ina kwance. Amma da aka tashi kai gulma, kun gane ai, da aka tashi kai gulma Cewa aka yi wannan yaron shine yayi, wallahi wannan ban sani ba. Allah ya samu dace. Saboda haka mu yi ƙoƙari kawai mu zama mutanen kirki, kuma duk abin da za mu faɗa a kan mutum mu faɗi iya abin da muka sani. Kuma in mutum ka faɗa masa magana da ba na gaskiya ba, ranan da ya je ya samu saɓanin maganarka, to kai kuma darajarka ya faɗi. Mun gane? Wane me ka fahimta a kansa? Ko jiyan nan na yi wani magana a gaban wani har kamar ransa zai ɓaci. Na ce su wane da kake gani su sun damu da kaza da kaza da kaza a addini, amma ba su damu da ɓangaren da'awa da abu kaza ba, shi ne laifinsu, kuma yana jina. Kaga wannan ba cin fiska ba ne. Da ka yi ma mutum raɗa, da ka yi raɗan mutum bayan baya nan, gwamma ka faɗa yana nan. Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ya sa mu dace. To abinda nake so in kai gare mu, mu ɗalibai mafiya yawa wani lokacin muna iya shigan cikin wannan babi ɗin. Sai ka ga ya je ya samu wancan malamin ya yi maganan wani malami a gabansa. Watakila akwai tukan saka tsakaninsa da wannan malami ɗin. To wannan hadisin karshensa sai ya ce, ya ji labarin wannan mutum yana kai labarai zuwa ga wato sarki, yana ɗaukar magana ya kai zuwa ga sarki. Faƙala, fakunna julusan fil masjid, sai muka kasance a nan muke ko? Fakunna julusan fil masjid, sai muka kasance muna zaune wata rana a masallaci. Faƙala alqaumu, sai mutane suka ce, hadha mimman yanqulu alhadith ila al-amir, wannan yana daga cikin wanda yake hakaito labari ya kai wa sarki. Kaga malaman fada kenan. Kala sai ya ce, faja'a hatta jalasa ilaina, sai ya taso har sai da ya zo ya zauna kusa da mu. Ku ji abin da shi wannan sahabin ya yi. Faƙala Huzaifatu, sai sahabi Huzaifa ɗan Yaman, Allah kara masa yadda, ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, la yadkhulul jannata qattatun. Annabi ya ce qattat, qattat bi ma'ana nammam, mai annamimanci, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba. Anan me Huzaifa yayi? Wa'azi. Mun gane ba? Ya isar mai da wa'azi. Hadisin ƙarshe, حدثنا أبي بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش حول السند حدثنا منجاب بن الحارث التميمي واللفظ لا أخبرنا ابن مسهر عن الأعمش عن إبراهيم عن همام بن الحارث قال كنا جلوسا مع حذيفة في المسجد. Mun kasance zaune tare da Huzaifa a cikin masallaci. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, hatta jalasa ilaina, har sai da ya zauna zuwa gare mu. Fakila li Huzaifatu, sai aka ce wa Huzaifata, inna haza yarfa'u ila sultani ashiya'a, wannan duk abin da ya ji yana kai labarin zuwa ga sarki. Yarfa'u ila sultani ashiya'a. Kun gane magana? Faqala Huzaifatu, sai Huzaifatu bin al-Yaman ya ce, iradata an yusmi'ahu, yana yin maganan ne da manufar don ya isar, don ya jiyar da wannan mutumin. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la yadkhulul jannata qattatun, ba zai shiga aljanna ba qattatun, wanda wato yake annamimanci. Ina fatar mun gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan babin. Wala Allah idan Allah kai mu mako mai zuwa, idan za mu tashi sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.